Za mu so mu ji sunan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Isiyaku Muhammad Jallaba, ni ne ciyaman ɗin ƙungiyar dillalai na ƙaramar hukumar Nguru mai albarka, zuwa ake cewa Property Agent and Agent Association of Nigeria, Lagos State Branch na Nguru Chapter.
Ranka ya daɗe, yayin da baƙi ke kwararowa cikin birane, wannan ƙungiya ta yaya take tantance tun daga bada haya da sayen gidaje da mallakar gonaki domin samar da ingantaccen tsaro a ƙasar nan?
Na'am. Wato wannan ƙungiya tana tafiya kafaɗa da kafaɗa da dukkanin jami'an tsaro da kuma ainihin masu unguwanni zuwa lawanai da hakimai a wajen harkar da ya shafi dukkan cinikayya na fili ne, gida ne, gona ne, shago ne. To wannan muna da takarda na agreement, sale agreement da muke amfani da ita, wanda a wannan sale agreement ɗin muna da sa hannun bulama, muna da sa hannun lawani, muna da sa hannun hakimi a cikinsa. Wanda bayan mun tabbatar da yiwuwar ciniki ko mun tabbatar da ingancin mutumin da muke transaction da shi ko muke cinikayya da shi, to daga ƙarshe mukan kai wa bulama ya sa hannu, lawani ya sa hannu, har zuwa hakimi. Domin sanin cewar waye ya siya, waye ya siyar, waye zai shiga gidan haya, waye zai tashi. Wannan muna ta bakin ƙoƙari na ganin cewa mun daƙile dukkan irin waɗannan gurɓatattun mutane wataƙila da zai iya zuwa su shigo cikin gari ba tare da sanin ba tare da shige da ficen jama'a ba.
Wannan ƙungiya taka me take yi domin kawar da dillanci a gindin itatuwa? Wani kira da jan hankali za ka yi wa dillalai da su tabbatar da sun mallaki membership card sun kuma sun buɗe ofishinsa domin in dillali ya yi magana a sami shi a inda yake?
Alhamdulillah, kamar yadda a kullum su shugabanninmu na jiha suke umartar mu da cewar a koda yaushe mu tabbatar mun gaya wa membobinmu da muke tare da su cewar suna da takardun shaidar yin wannan sana'a. Domin ita ce wacce ko da ka faɗa hannun hukuma, in ka zo da shi wannan shaidar, shi ne za ka iya tuntuɓar shugabannin wannan ƙungiya domin sanin cewar kai memban ta ne. Saboda akwai mutanen da a gefe suke gudanar da harkokin kasuwancinsu a dillancinsu ba tare da sanin ƙungiya ba, sai dai in sun yi su rakaɓe da wani dillali mai rijista a ƙungiya su zo su karɓi takarda. To irin waɗannan mun ja layi kuma mun gaya dillalai, duk mutumin da kuka yi transaction ka tabbatar da kai aka yi, domin sanin cewar duk abin da ya taso kai za mu nema, ba ruwanmu da wancan da ka ba, kai za mu nema, ka sani ba ka sani ba, takardar mu dama ko ba ta fita sai da dillali da yake da rijista da ƙungiyar mu. Alhamdulillah, kamar yadda al'umma suka sani kuma su kansu mambobin ita wannan ƙungiya da kuma al'ummar gari suka sani, mu ba wanda za mu ce wa masarautar ƙaramar hukumar Nguru sai dai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka da shi mai martaba da sauran cabinet nasa, ko kuma daga hakimi zuwa lawani zuwa mai unguwa. Domin me? Domin waɗannan mutane suna taimaka mana wajen ganin cewar wannan ƙungiya tamu ba ta samu naƙasu a cikin tafiyar da muke na kasuwancinmu ba. Ba su bar mu kara zube haka ba. Duk abin da muka yi suna sa ido su ga cewar yaya ake tafiyar da harkar cinikin fili ko gida ko gona. Idan an samu kuskure ma sukan kirawo mu su ce ya aka yi aka yi ciniki a waje kaza ba mu sani ba. In akwai abin da ya kamata mu yi, za mu tabbatar musu cewar a'a, ciniki ne bai gamu ba. Kuma ita hukumar 'yan sanda, alhamdulillah, DPO yana bakin ƙoƙarinsa na ganin cewar mu ɗin ba mu faɗa gurɓatacciyar hanya ba. Duk abin da muka zo muka zauna tsakaninmu da shi, mukan samu haɗin kai tsakaninmu da mu da shi da jami'an tsaronsa.
Daga ƙarshe, wannan ƙungiya taka, wannan ofis mai albarka, kamar mutum nawa suke cin abinci a wannan waje?
Aƙalla muna da mutane sama da mutum 200 daga ciki da wajen ƙaramar hukumar Nguru waɗanda suke wannan sana'a. Domin dukkan inda ka sani daga cikin ward da muke da shi guda 10 a cikin wannan ƙaramar hukumar, ba inda ba za ka je ba za ka samu memban mu ba. Ko ina muna da wakilai waɗanda suke gudanar da wannan sana'a, waɗanda in an yi za su zo su ce mana an yi kaza, an sai da filin kaza, a'a, an sai da gona ce ta malam wane, su zo mai ba su takarda su je su samu bulaman su, su samu lawanin su, su samu hakimin su domin su sanya musu hannu ganin cewar abu ya tafi daidai tsakanin mu da su.
To me dangantakar ku tsakanin ku da ciyamomi na local government, musamman ciyaman na local government ɗin Nguru?
A ciyaman na ƙaramar hukumar Nguru, gaskiya ba mu da wata matsala tsakanin mu da shi, domin a yanzu haka ma yana ta bakin ƙoƙarin ganin cewar ya sama mana ofis namu permanent wanda za mu ci gaba da gudanar da wannan harkokin, domin sanin sa ne ya san cewar sama da mutum 200 suna cin abinci ta wannan ofis ɗin. To kuma ofis ɗin ya yi muna kaɗa a zamantakewar da muke da mu da jama'a.
To ni ne muke da buƙata, mun yi requesting, mun rubuta masa, kuma ya bamu damar cewa idan mun samu wajen da muka ga ya dace, ko kuma in an samu wajen da ita gwamnati za ta yi allocating, to za ta samu a ciki domin ganin mun samu ofis namu permanent namu na kanmu.
To muna godiya.